A azzarful makani kaman mawaƙit na ɗaukan ihrami, wato na niyan hajji. In an ce ihrami, saɓanin yadda da yawan mutane suke fahimta, da an ce ihrami sai su ɗauka sanya wannan ƙyallen guda biyu ne. Kwata-kwata ba shi ake nufi da ihrami ba ko kaɗan. In an ce ihrami, ana nufin niyyan yin aikin hajji ɗin. Ina fatan mun fahimta, ɗaukan niyyan hajji. To kaga ga mawaƙi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya akkata wa al'umma, kaga az-zurufu al-mawaqitul makaniyya. Haka kuma al-mawaqitu zamaniyya, kamar yadda yake cikin wannan, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, miqat zamani. Ban ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ba a cikin miqat, watan anan ba a cikin miqat ba, akwai ɗan tajawuz lafzi, watan lafazin an ɗan ba ana nufin kafin shigan lokaci ko bayan fitan lokaci ba. Domin kamar yadda muka sani, a lokacin magriba ba sallar da ake yin ta kafin shigan lokacinta sai idan haɗa ta za a yi da sabiqatu. La'asar a haɗa ta da azahar, isha'i a haɗa ta da magriba, ko saboda dalilai da shari'a ta ba da umarnin a iya haɗa sallah saboda wannan, ko kuma dai ba dalilin irin hadisin Abdullahi ibn Abbas, duk da malamai ba su aiki da kasa yi ba dalili. To a nan Abdullahi ibn Mas'udin abin da yake nufi gairu miqatiha, ba lokacin da ya saba yin ta ba, ba lokacin da ya saba yin ta ba. Misali, magriba ana yin ta da rana ta faɗa, kuma duka dai mun sani cewa wannan lokacin shine lokacin ta guda ɗaya, ita ba lokuta take da shi da yawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranan Muzdalifa, Lailatul Muzdalifa, ya jinkirta ta, as-salata amamaka ko as-salatu amamaka, ya jinkirta ta har a cikin lokacin isha, sannan ya haɗa ta da isha'i. Alal qaulaini al-mashhurain, haɗawa yayi ko a'a ya sallace ta kamar yadda Abdullahi ibn Mas'udin yayi, sannan ya jira daga baya kuma yayi sallan isha, kowanne da azan ɗinta da iqamanta. Asuba kuma shi ma ita ma ba ana nufin an yi ta kafin shigar lokacin ta bane. Na yi bayani a baya, a zamani kala-kala ne. Mu a nan ƙasan bai cika faruwa da mu haka ba lokacinmu, amma misali akwai ƙasashen da za ka ga alfijir zai iya ketowa tun kaman ƙarfe 2:30 misali na dare, amma rana ƙila ba za ta fito ba sai 6. Ma'ana tsakanin fitowar alfijir da fitowar rana ki sami awa 3 ko fiye da haka, ko awa 4. To shine abin da ake nufi. To kaga irin wannan a daren zai daɗe cikin duhu har bayan fitowar alfijir ɗin. To ana sallan asuba a ƙarshen lokacin ne, watan lokacin isfar galiban shine mafi yawan lokutan da ake sallan asuba, ko? Da kaga akwai lokaci mai faɗi tsakanin fitowar alfijir da lokacin da za a yi sallan asuba. Ina fatan mun fahimta. To shine ake nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafi gairi miqatiha, watan yayi ta irin farkon lokacin daga fitowar alfijir din aka yi sallan, aka yi addu'a, aka wuce almash'arul haram, aka ci gaba da addu'a har gari ya washe kafin fitowar rana, sannan aka bar almash'arul haram. Dan haka ba yana nufin cewa an yi ta kafin lokacin ta ya shiga bigeri miqatiha. Magriba ana matsawa da ita, asuba ana gaggautawa da ita, amma dukansu dai a cikin lokacinsu ake yin su. Magriba ana yin ta a cikin lokacinta na daruri, ita kuma asuba ana yin ta cikin lokacinta na muhtari. To saboda haka dai wannan shine jama'a bainal maghrib wal isha wa sallal fajr qabla miqatiha, yayi sallan asuba, sallan alfijir kafin lokacinta. Qabla miqatiha anan wato yana nufin dai bayan fitowar alfijir, amma kafin lokacin da ya saba yi, gwargwadon yanayin wannan bi'ar.
Kamar yadda ya ce, mu bi'a mu nan ba da wannan, amma wasu ko yanzu shekaran jiya ina Morocco, a sallan asuba alfijir yana fitowa ƙarfe 3 da ɗan kaɗan, amma ba a magriba sai ƙarfe 9n dare. Tsakanin fitowar alfijir da faɗawar rana kusan awa kusan 20 kenan, ko kusan a ce awa 18. To kaga gashi hatsi ɗaya muke, lokacin mu iri ɗaya ne, ba wani bambanci ko na minti ɗaya a wannan lokacin a yanzu. Amma kuma ji lokacin da ake rana take faɗawa, 8 saura, 9 saura kamar minti 10 ko minti 20 rana take faɗawa, 9 saura, alfijir kuma zai fito 3 da wani abu. To haka Allah subhanahu wataala yake bambanta lokuta wajen cikin tsakanin bayi. حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل. Akwai ƙasashen da ma bambancin daren da rana bai wuce awa 4 ba. Kaga hadisin sulus da muka karanta a Muwatta ko, kaga inda yake dawowa a sulusu wa sulusu kasir, kaga anan ma zai shigo. Da malamai suka duba suka ga lokaci na azumi da mai sunan shi da shan ruwa, sai suka ba shi bambancin wasu malamai sai suka ba da, duk da mafi yawan malamai sun tafi akan a'a, kawai ka ɗauki lokaci kai azumin ka. Ka azumi dan Allah ya wajabta maka azumi daga fitowar alfijir zuwa ya faɗo maka. Ko ni na azumi awa 18 a wasu ƙasashe. Idan ya faɗo maka shikenan, to sai ka ce hadhihi bitilka. Yadda wani lokaci zai kewayo ka ya awa 6 ko 7 ko 8 misali, dan wani lokaci daren na tsawo, wani lokaci kuma ranan ya tsawo. Lokacin sanyi rana yana zama gajere ƙwarai da gaske, lokacin zafi rana yana zama mai tsawo ƙwarai da gaske. To shikenan, idan ya faɗo maka lokacin sanyi ka sami bonus, in ya faɗo lokacin sanyi sai ka biya, lokacin zafi sai ka biya bonus ɗin da ka samu a wancan lokacin. Amma wasu malamai suka ce a'a, za mu kaddara tsawon dare da awa 6, don abin da bai kai awa 6 ba tsakanin faɗawar rana da fitowanta, to za mu ɗauki miƙatu aqrabil ajal, aqrabil afaq afwan, wato sai mu ɗauki miƙatin garin da ya fi kusa da wannan garin. Wasu malamai suka ce a'a, ba a wannan sai inda ba a ganin ranan fitowanta kwata-kwata, a kamar addu'arul Iskandinafiya ɗin nan da rana yake yin wata 6 ba a gan shi ba, ana dare. Ba irin wannan yanayin, to shine mutum yake da yancin ya ɗauki miƙatin ufuk ɗin da ya fi kusa da su, wanda su rana take da lokacin fitowa da lokacin faɗawa. حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال خرجنا مع عبد الله رضي الله تعالى عنه إلى مكة، ثم قدمنا جمعا فصلى الصلاتين كل صلاة وحدها بأذان وإقامة والعشاء بينهما، ثم صلى الفجر حين طلع الفجر، قائل يقول طلع الفجر وقائل يقول لم يطلع الفجر. ثم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن هاتين الصلاتين هولتا عن وقتهما في هذا المكان المغرب والعشاء، فلا يقدم الناس جمعا حتى يعتموا، وصلاة الفجر هذه الساعة. ثم وقف حتى أسفر، ثم قال لو أن أمير المؤمنين أفاض الآن أصاب السنة، فما أدري أقوله أسكان أسرع أم دفع عثمان رضي الله تعالى عنه، فلم يزل يلبي حتى رمى جمرة العقبة يوم النحر. Wani hadisin ganan daga Kufiyun, shine hadisin da muka ce malamai na mamakin Imamu Malik ko yana Imamu Alil Madina da duk a'immatul Madina da ka'idojin mutanen Madina da abin da aka sani na riƙon Imamu Malik da mazhaban mutanen Madina. To amma kuma sai gashi a wannan matsalan ya bar hadisan mutanen Madina ya ɗauki hadisin mutanen Kufa. To amma kamar yadda muka ce, ba wai hadisin mutanen Kufa ne Imamu Malik ya ɗauka ba, hadisin Abdullahi ibn Mas'udin Shi kuma Abdullahi ibn Mas'udin ɗan makarantan Sayyidina Umar ne. Ba yana cikin, ko a ce yana gaba cikin sahabbai wanda suke dacewa da Sayyidina Umar cikin dukkan wato fatawoyinsu ko mawaƙif ɗinsu da me ake cewa a cikin fiƙihun Sayyidina Umar. Kuma na faɗi a bayan da Imamu Malik yake tashabbuhi da fiqhun Umar, Allah ya ƙara masa yarda gaba ɗaya. To ya ce sun zo tare da Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, zuwa Makka. Sai suka zo jam'u. Sai sallan magriba da isha, amma ba akan ka'idan haɗawa ba. Kulla salatin wahdaha. Kowace sallah ya sallace ta ita kaɗai bi adhanin wa iqamatin. Saɓanin abubuwan da muka karanta na cewa da azan ɗaya da iqama biyu, ko? Kowace aka yi mata azan da iqama, dan ma tabbatar maka cewa ya bambanta din aka ce wal asha'u bainahum. Wata yayi sallar magriba da azaninta da iqamanta, aka tsaya aka yi ci abincin dare, sannan aka tashi aka yi sallan isha. Saboda kaga ya bambanta su, kowace ya yi ta alin firad kenan, wata ita kadai. Kuma sallar fajr hina tala al-fajr, sannan yayi sallan alfijir lokacin da alfijir yake to qa'ilun yaqulu tala al-fajr wa qa'ilun yaqulu lam yatli al-fajr. Wata a lokacin da mutane suna saɓani shin ma alfijir din ya keto ko bai keto ba. Amma kamar yadda muka ce dai, ba za a yi sallah wanda take ita kadai ba haɗa ta da wata ba kafin shigar lokacinta. Wannan ba mai yiwuwa ba ne aslan. Dole sai lokacin sallah ya shiga sannan ake yin ta. Kira zuwa gare ta ma sai lokacin ta ya shiga. Yasa malamai suka yi bayanin da na yi a baya akan kira zuwa ga sallan asuba, ko? Na yi bayanin fiqhun malaman malikiya na as-salatu khairu minan nawm. A cewa me yasa malaman malikiya suka tafi cewa shi ake yi a ƙarshe ba a farko ba. Da duk maganganun da suka yi. To suna da dukka cikin wato tahlilinsu a cikin wannan mas'ala. Saboda an sani a Bilal da Abdullahi ibn Ummi Maktum su ne suke kiran sallah. Hadisin Bukhari sananne shine Bilal shi yake fara kiran sallah. Abdullahi ibn Ummi Maktum shi yake kiran sallah daga baya. Hadisi ya ce shi mutum ne makaho, ya ta'alilin kiran sallah shi daga baya da cewa shi mutum ne makaho, baya kiran sallah sai an ce masa gari ya waye, asuba ta yi, asuba ta yi. Amma duka masu kauli biyun sun yadda cewa Bilal shi ke cewa as-salatu khairu minan nawm. Da shi kenan sai Imam Malik ya zo tahlilin wannan hadisan. Ko a ce malaman Malikiya. Sai ka ce ai to asali ba a kiran sallah sai cikin lokacin, sai lokacin ta yayi. To akwai hadisai kuma da suka nuna cewa shi Abdullahi ibn Umm Maktum shi yake fara kiran sallah. Yace to duk da wannan waɗancan hadisan sun fi inganci, amma ma'anan wannan sun fi. Saboda shi Abdullahi ibn Umm Maktum baya shine wanda ba zai gane alfijir yayi ko alfijir dan baya gani. Saboda haka in ya dan baccin sa ya tashi kawai sai ya kwatsa kiran sallah bawa Allah, Allah ya kara masa yarda a tsakiyar dare. Saboda haka yu'azzinu bilailin ɗin nan Abdullahi ibn Ummi Maktum ne ba Bilal ba. Bilal la yu'azzinu bilail, la yumkinu an yu'azzina bilail a hankalce, ko ba haka ba? Sai wanda bai san lokaci ba ne zai yi azani da cikin dare. So sai suka ce to hadisin maklubi ne. A Bilal, Abdullahi ibn Ummi Maktumin shi yake kiran sallah cikin dare saboda bai san lokuta ba, saboda baya gani. Kawai in yi tashi sai ya kira sallah bi shi, kowa ya fito. So don haka sai suka ce to kaga wannan yake nuna maka as-salatu khairun minan naumi a lokacin alfijir, lokacin kiran sallah na biyu Na Bilal kenan a cewansu shine za a faɗe shi. So fiƙo ne mai zurfi a ciki. Allah ya taimake mu. Wannan yana nuna bambancin wato mutum ya zama muhaddithun faqihun da ya zama muhaddis kawai. Kaga su malaman hadisi ba ruwansu da waɗannan tafasil ɗin, kawai isnadi za su kalla su kawo maka hadisi in ya inganta. Shi kuma Imam Malik da yake faqihi ne, sai ya kawo hadisin da a isnadin shi ya fi rauni, wato wannan wancan ɗayan ya fi inganci, amma sai ya aiki da wanda ya fi raunin a isnadi saboda a ma'anan shi ya fi ƙarfi. Yana cikin dacewan da almajiran kuma mazhabansa suka yi. Shi kaɗai ne a cikin a'imma wanda ya haɗa wannan sifa. Shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne wanda babu saɓani cewa imamun ne fil hadith. Imamu duniya jawaz al-qantara ko amirul mu'mini fil hadith wa kadhalika fil fiqh. Har malamai suna kasa gane wai ayyuhuma arjahu, riwayatuhu am fiqhuhu. To shi kadai ne in ka lura cikin duka a'imma da aka sani, ba wai al'immatul arba'a ɗin nan ba, ka haɗa ma duk da sauran a'imma da ka sani, babu. Sai dai ka ce a'a wane, kamar yanzu misali masu cewa Al-Layth ibn Sa'ad ya fi Imamu Malik fiqh da makamantan wannan. Amma dai a mutum ya haɗa waɗannan guda biyun ya kai mablagul imama a cikin su duka, to ba kamar Imamu Malik. Al-Imamu Shafi'i faqihi ne sirfi, duk da yana da musharaka a cikin hadisi, ga musnad ɗinsa nan ma. Al-Imamu Ahmad dama ga ma maganan Tabari na akan sa ko ya ce baya cikin mafuqaha, shi muhaddis ne, malamin hadisi ne. Abu Hanifa dama shi bai ma yi shishigi, wasu ma sun ce shi hadisan ba da ya yarda da su gaba ɗaya ba su ci 17 ba, amma dai wannan tuhuma ce mare asali gaskiya, amma dai yana nuna maka matukan karantawan shi a cikin riwaya. Kuma sananne ne dalili na da ya sa malaman Iraq suka yi wannan, saboda dalilin na farko nisan su da Madina, bi'an da hadisin ya sauka, saboda haka bi'ar su bi'a ce ta habara, waje ne wanda yake akwai civilization ƙwarai ko a lokacin da sahabbai suka zo, saboda haka sai zama akwai buƙatuwa zuwa ga ƙiyasi da sabunta fatawoyi da waton lura da ma amara shar'u bi jinsihi, ko sune irin su masalih mursala da sauransu, da ma amar ma yuqasu ala shar'i ko ma amarahu shar'u bi ma'qulihi, shine kiyasi din. To duka irin waɗannan abubuwan sai ya zama sun tsananta cikinsa saboda yanayin faɗaɗan. Kamar yanzu misali ka sami faƙihinmu ne wanda a nan ya saba mu'amala da abubuwa, ko faƙihin da ya rayu a cikin gari irin Madina ko Makka, wanda har yanzu misali da daɗewan zamani shekara 1400, in ka haɗa ba za ka haɗa Madina da Makka da misali Canada da America ba wajen sababbin abubuwa. Ko in ka je America aka ce za ka yi fatawa, ka tashi daga Nigeria ko ka tashi daga ƙasashen Larabawa ka je, in baka yi zurfi baka yi tadallu a cikin ilimin usulul fiqh da maqasid ba, a daren farko za a ga tsiraicinka, saboda masail ɗin da za a koro maka ko a khayal ɗinka baka taɓa, ko a al'ara'aitiyuna baka karanta su ba, saboda sabuntan abubuwa. To abin da ya faru da mutanen Iraq kenan, sai ya zama suna buƙatuwa zuwa ga to sannan kuma da nisan su da bi'an Madina kamar yadda na ce, da kuma kusantan yawan wad'u, watan wadda'un sun yi yawa. Mun san dalilin wad'u saboda bullan firak da nihal waɗanda suke ƙoƙarin ƙayyada mawaƙif ɗinsu da hadisai ko da na ƙarya ne za su ƙirƙira. An sani sanannen abu ne cewa akwai firak ɗin da ba su ƙarya. Firƙa ce, ita ce farkon ma firƙa ta mubtadi'a a tarihin firak a musulunci, su ne khawarij. Amma za a ga a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisan khawarijawa. Saboda mene? Saboda su ijma'an ba su ƙarya, ba su ƙarya. In suka ce maka, wato a al'ada abin da aka sani, in suka ce maka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ƙala Rasulullahi ne. In suka ce wane ya gaya mana, to ya gaya musu ne. Su fitinan su a cikin fahimta ne. Ina fatan mun fahimta. Fitinan su cikin ka yanzu kamar misali irin yan Boko Haram ne yanzu.
Na asalin, ban san na yanzu ya suke ba. Kaga yan Boko Haram, in ka same su, zaka same su suna da ƙarfin riko da abin da suka yi imani da shi. Ko kila zaka same su masu yawan ibada, na asalin fa na ce, wanda aka kila aka karkashe su ma. Masu ƙarfi a cikin ibada saboda sun gaji sifofin waɗannan khawarij ɗin a cikin abubuwa da yawa. Saboda haka mutane ne masu ibada, masu riko da addini, masu himma cikin ibada da makamantan wannan, amma ta nan fitinar su ta zo masu. Shi yasa ba a son guluwi cikin komai, ba a son tanattu cikin komai. A ita shine zaka ji Sayyidina Umar yana cewa da'hu fa innahu haruriyun, ko a inna naridu ala sibai wa taridu alaina. Ba a san haruriya a cikin addini. Ana son mutum ya zama kullum yana da wato sifantuwa da wannan sifan na ummatan wasatan, ya zama matsakaici cikin abubuwa. Shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wannan kalmar tana da faɗi, ma'ananta tana da faɗi. Idan mutum ba manomi ba ne, ba makiyayi ba ne, liman ne ko ladan ne ko malami ne a masallaci, in ya yawaita sallah da ƙiyamun laili da ibada, ba za a ce ya tsananta ba. To shi ba shi da gonan da za shi da safe, ba shi da kasuwan da za shi da sauransu. Saboda haka shi kanshi maganan guluwi din nisbi ne, wato abu ne da ya danganta tsakanin wane da wane. Wane zai yi a ce ya yi guluwi, wane in ya yi ba zai zama guluwi ba. Wannan muhimmiyar magana ce, amma na taɓa yin ta a baya. Ko mutum kamar yana wani aiki da akwai haƙƙin al'umma a wuyansa, bayan wayewan gari malamin makaranta ne je ya ƙarar da rayuwar shi da daddare a ƙiyamun laili ko a ibada da daddare, ya je makaranta yana gyangyaɗi, ya yi zalunci. Gara masa ya samu ɗan bacci a sashin dare, ya je a da'in wajibinsa cikakke a makaranta, ya fi masa akan ya ƙarar da dare a tsaye cikin ibada, ya je wajen aiki da safe yana gyangyaɗi. Ko likita ne ya gama, kamar yadda da yawa daga ma'aikata suke yi. Ni ɗin nan ma na taɓa sai da na bi wani masallaci yana azkar, na ce akramakallah, muna jiran ka a ofis. Wato ba mun zo wajen shi ne zai sa mana hannu a takardu. Ina ɗalibi ne, ba kwangila ba ce. Ina ɗalibi ne a makaranta, ina da aiki a wajen shi a ofisinsa, zai sa mana hannu, muna ɗalibai. To sai muka yi ta jira, mu kwangila haram ne a kanmu. Sai muka yi ta jira, bai zo ba, yana masallaci ya idar da sallah yana nafila yana azkar. Sai na je na same shi na ce akramakallah, muna can mun yi layi muna jiran ka. To kaga irin wannan babu inda ya halatta ya dace da shi. Akwai wanda aikinsa shine ya tsaya yi wannan aikin. Baka ga ko faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a, malamai suka ce banda bai'in da ibadan sallan take ta'allaka da shi ba, mai sayar da ruwan da za a yi alola a yi sallan, shi zai ci gaba da sayar da ruwan shi, ko saboda aikin da yake yi masu sallan na buƙata, don haka shi zai ci gaba da nashi bai'a din har zuwa lokacin da a misali za a fara sallah ko za a ya tashi ya je ya halarci masallaci. To haka mai gyara titin da motoci suke tsatsayawa, mai gyara hanyar da ake wucewa da inda za a tsaye, shi ma zai ci gaba da wannan aikin. Ba zai ce an riga an kira sallah, liman zai fara khutba, don haka dole ya dakatar, alabashi kuma a sami fauda cikin al'umma ba. Allah ya ƙara ganar da mu. Na tsawaita magana har na manta abin da muke cikin magana. To ala kulli halin dai wani yana cewa alfijir ya keto, wani yana cewa alfijir bai keto ba. Amma dai kaulan wahidan alfijir ya keto, ba a sallan asuba ba sai bayan shigan alfijir, ba za a taɓa sallan asuba kafin cikin dare ba. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala inna hataini salataini huwilata an waqtihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inji Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sallolin guda biyu an juya su akan lokutan su. Watan ita magriba an matsa da ita, an jinkirta ta mu'akharatan, ita kuma asuba an matso da ita muqaddamatan, shine huwilata din.
Hadal makani, wata an jinkir, an canza musu lokaci a wannan wajen, al-maghriba wal isha, yana nufin dai magriban ne. Fala yaqdamu nasu jam'an hatta yu'timu, mutane ba za su zo jam'u ba har sai dare ya shiga, shine itam, atma, sai bayan shigan dare. Wa salatal fajri, wato to salatin magriba din kenan. Saboda kuma ka sani ba za a yi sallan asuba ba, za a yi sallan magriba ba sai a jam'u din. Saboda haka in ya ce maka ta yutimu, baya bukatan ya ƙara maka bayanin cewa ba faura magribi shamsi ba. Wa salatal fajri hadhihi sa'ata, haka kuma sallan alfijir a wannan awan, watan daidai wannan lokacin da wurwuri ɗin nan, ita ma za a kaddamar da ita. Thumma waqafa hatta asfara, sannan ya tsaya har gari ya ɗan fara washewa kaɗan, duk dai cikin lokacin asuba kafin fitowar rana. Thumma qala law anna amiral mu'minina afada al'ana asaba sunnata, ya ce da amirul mu'minin, ka san su a mushrikai kafin zuwa musulunci ba su ifada sai bayan fitowar rana, hudowar rana, shine ashrik thabir ɗin nan da suke cewa, wanda za mu karanta hadisan. Sai rana ta fito, sun ga rana ta saman dutsen Sabir, sannan sai su ce to lokacin, duk da Allah ya ce sun ma'afidu min haythu afadan nasu, amma ana nufin a yanda mutane suka yi, ba a daidai lokacin da mutane suka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba musu a lokacin ifada din, yana ifada kafin hudowar rana. Saboda haka sai Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, amma bai je ya ce ma Sayyidina Usman, duk da kaga sahabi ne kuma ya san ga daidai da sunna din, amma bai tashi ya je ya ce ma shugaba mu tashi mu tafi ga sunnar manzon Allah, a'a, sai dai kawai ya faɗa a babin ilmantarwa cewa da an fita yanzu to da an yi daidai da khudhu anni manasikakum. Law anna amiral mu'minina afada al'ana asaba sunnata, da ya fita yanzu to da fitan shi ya zama daidai da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan daidai irin wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Ma adri a qauluhu kana, wato wannan maganan Abdurrahman ibn Yazid ne, yace ban sani ba shin faɗin sa wannan din shi ya riga ko tashin Sayyidina Usman din. Yana cikin wannan magana sai muka ga Sayyidina Usman ya tashi, so da shi ma ya san yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din yake fita. Kuma ka san dai tunda kana da shugaba ba za ka tashi kafin shi wai saboda kana da wani ilimi da kake da shi wanda bayi da shi ko makamancin wannan ba. Wajibi ne biyayya ga shugaba ya fi muhimmanci a nan a cikin dacewa da abin da yake kake ganin shine sunna, musamman idan sabawan zai haifar da shakku asata'a da watsewar al'umma da fitina da sauransu. Shi yasa ba a san fita ga shugaba. Amma fa duk maganan fita ga shugaban nan, kowane shugaba ba a san fita gare shi a asali. A asali wato idan ana murajaha tsakanin, amma duk shari'a in tana maganan fita ga shugaba, fita ga shugaba tana magana akan shugaba na addini, shugaba na musulunci wanda aka yi wa bai'a. Idan aka yi wa wani shugaba bai'a, bai'a ta addini, mun san bai'a ta addini yadda take ko? In aka yi wa wannan shugaban bai'a to bai halatta a yi shakku asa ta'a ba, bai halatta a fita gare shi ba, domin fita gare shi nan. Don haka duk hadisai da suke magana akan hani da maganganun malamai afwan da suke magana akan hani ga fita ga shugabanni, to suna magana ne akan hani ga shugaban da aka yi wa bai'a na musulunci. To amma amatan kuma a babin maslaha, fita ga shugaba haɗarinsa watan ɓata doka kenan da ɓata tsari, haɗarinsa yakan fi haɗarin zaluncin shugaba. A yau nake karanta wata makala ta Dr. Aliyu Tilde ko yake ce yake ya kawo wata magana cewa wato anarchy na kwana ɗaya, na uni ɗaya, ya fi haɗari a kan zama oppressed na shekara 40. Wannan kuma in ka kalla za ka ga cewa akwai hikima cikin wannan magana. Akwai hikima cikin wannan magana. Fitina ne mai girma, saboda daga lokacin da aka ce babu doka, babu doka, wato ana rayuwa ba doka, to akwai rundunoni na ɓoye, wato wanda su dama abin da suke nema kenan, dama abin da ya danne su ya hana su su zalunci samun doka ne. To da an ce an sami wani yanayi da doka ta zama babu ita, Ba ana ba da kissan wani ɗauke wuta da aka yi, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, a wata ƙasa da ta ci gaba, cikin wasu 'yan mintuna laifin da aka yi ya kai wanda ake yi kamar a shekara, wanda aka yi cikin 'yan mintunan nan kawai da aka ɗauke wuta na sace-sace da menene, ɓarna dai da aka yi ya fi wanda ake yi abin da ake rikodin a shekara na ɓarna a cikin haske. Saboda haka sai a gane ashe tsoron doka ne ya hana a yi ɓarna. Kuma duk duniya, duk duniya, shi yasa mu ma ƙasar mu abubuwa suka zama abin da suka zama, saboda ɗan adam in dai ya san cewa mafi yawan duk duniya inda ka je, ɗan adam ba yana bin doka ne don yana son ya bi doka ba, yana bin doka ne don consequences ɗin saɓa wa doka. Dan idan ya saɓa wa doka ya san me zai faru. Duk da addinin Musulunci yana son ya ɗaga mu'mini zuwa mustawan bin doka saboda Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ko maqamul ihsan, ka bi doka kawai saboda Allah ne ya ce a bi doka. Na haka babu bambanci tsakanin jin tsoron Allahnka in kana kaɗaice da jin tsoron Allahnka in kana cikin jama'a. To amma wannan madaukakin makami ne, madaukakin makami ne, makami ne mafi ɗaukaka. Saɓanin haka shine abin da ya fi a cikin dukkan mutane, wato dama suke nema su yi abin da za su yi na ɓarna da karya doka da sauransu. Allah Ubangiji ya kare, Allah ya gyara mana. Shi yasa kamar yadda muke ta faɗi, mu dama bayyanannen matsayi ne, ba zai taɓa zama wato mai hankali ya zama yana da matsayi saɓanin wannan ba. Shine ba wanda zai so wato rikicewan doka a cikin ƙasa, ba wanda zai so fitan doka. Duk da wannan kuma ba shakka yana cikin abin da masu zalunci su kuma suke kwanciya a kansa, dokin da yake ɗaukan azzalumai a cikin al'umma yana tafiya da su, sanin cewan su ci gaba da wannan abin da suke yi ya fi maslaha akan a rasa dokan, to shikenan sai su ci gaba da abin da suke yi. To don haka dole idan mutum yana magana ya zama yana watan kallon duka fuska biyu. Abin da matasa suke ta hankoro ake cewa ko mene, yunkuri suna son su yi, idan ba da kiyayewan Allah ba, to aƙibarsa ba mai kyau ba ne. Abin da zai biyo bayan shi ba abin da kowa zai ji daɗin sa ne. Har su da suke ganin in ta ɓare ɗin ba su da abin da ke cikin nasu kwanan, don haka in ta ɓare ba za abin da za su rasa, sai ta ɓaren za su gane. Dan ɗan adam baya gane ni'imar da yake ciki sai ya rasa ta. Yanzu kowa za a iya cewa, ba ko in ban ce kowa ba, zan ce 90% na wanda suke tsinewa shugabannin gwamnatin da ta gabata suna ganin cewan ba wani lalacewa bayan halin da suka sami kansu a ciki a lokacin. Yanzu duk abin da suke so shine a mai da su yanda waɗancan suka tafi suka bar su. Nan wajen ko nan wajen suke nema a mai da su inda waɗancan suka tafi suka bar su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya gyara mana. Amma fa ni ba wai na ce wanda suka tafi sun fi wanda suka zo ba ne. Kullum abin da nake cewa kullum, ina da matsayina na kaina akan ɗaiɗaikun mutane. Ina da matsayina na kaina. A misali, in ka ce mun bai kamata in shiga analysis na 'yan siyasa da sauransu ba, amma na matsayi ne na kaina. Amma ba ina cewa shi harkan gwamnati da abubuwan da ke ciki kamar ciwo ne a jiki. In ka ga mutum, yawanci sai ka ji an ce in an je asibitin teaching hospital ba a fitowa da rai. Ko yawanci abin nan tasawur ɗin mutane kenan, in an je teaching hospital ba a fitowa da rai. To ai baka je teaching hospital ba ne sai da ciwon ya ci ya cinye. Ka tsaya kana ta shan tsimi da rubutu da sauransu, ko sai da ciwon ya cinye ka sai ka tafi a teaching hospital ɗin lokacin da ba abin da za a iya yi. To mafi yawan barna haka yake, mafi yawan barna na gwamnatoci haka yake. Abubuwa ne da yake cumulative, wani yana ginuwa akan wani, wani yana ginuwa akan wani, har sai a zo a sami kai a yanayin da Ba za a iya juyawa ba, Allah ya kare mu. Ba za a iya juya ba, dole a gangara a faɗa wannan ramin da aka riga aka doso. To sai dai inda muke ganin laifin hukumomi, ni nake ganin laifinsu a irin wannan yanayin zatonmu, wannan shine zatonmu da gwamnatin da ta gabata, da fatanmu da ita kafin 2015. Abin da nake zato, in gwamnatin ta zo duk wasa za a daina, duk wasa za a daina. Kuma sun sami dama mai kyau, saboda gwamnatin na zuwa, kafin ta komai, kafin ta komai, kafin ta zo da kowane irin policy, ta zo da kowane irin doka, sai da Nigeria ta gyaru da nisba ya kai 30 ko 40% abin da ya shafi corruption da abubuwa. Tsoron kawai me zai iya faruwa daga wannan mutum. Amma da aka gane komai aka yi ba komai. Wani shugaba yana ba wani labari, amma labari na ji wani da wani, ban san wane ne shugaban ba, ya ce wasu kuɗi suna aje a wani account da ya san account ɗin na sata ne, ya tura su wani account, yana ta jira ya ji za a bincike shi kwana 50, wata 1, wata 2, kwana 100. Kawai kwana 3 sai fara ɗan cire kuɗi daga account ɗin, ya ga za a bincike shi. Da ya ga dai har yanzu shiru, kawai ce sai na miƙe kafa. To haka, to lallai kowa ya miƙe kafa daga baya. To abin da yasa muke zargin su kenan, mun zaci za su yi dabtul umur, abubuwa sun zo za a koma watan a canza rayuwa, a daina wasan da ake yi. To sai suka kasa hana wasan. To kuma su dama waɗannan da suka zo su ma dama duk tafiyan ɗaya ne, saboda haka aka ci gaba tafiya yanda ake yi. To wannan illan ci gaba da tafiya yanda ake yin mu shine laifin su a wajenmu, amma ba mu cewa su suka saka mu a halin da muka sami kanmu. Abu ne da muka gada da ɗaɗɗe, dukanmu kowa na da gudunmuwa a ciki. To don haka wannan zanga-zanga, ni da ra'ayina ne, sai in ce wa matasa, sannunku, muna godiya. Tsoratarwan zanga-zanga kaɗai da kuka yi ya sa an sami abubuwan da duk wa'azin malamai, duk nasihan masu nasiha, duk opposition ɗin 'yan opposition a tsawon shekara ɗaya ba a sami wannan abin ba. Daga tsoratarwanku kawai an yi abubuwa waɗanda alhamdulillahi ci gaba ne ƙwarai ga ƙasa idan waɗannan abubuwan suka ci gaba. Ko muna fatan a ƙara ginawa a kai. To ya kamata ɗan adam ya san yaushe zai ciza, yaushe zai busa. Tunda kun tsoratar kawai an yi wannan, to kuma shiga zanga-zanga babu tsararren tsarin jagoranci daga wanda za su shugabanta, ga manufofi, ga haka makamantan wannan, da irin ƙasar mu ta yau wanda akwai wanda suna laɓe cikin duhu suna jiran dama su hargitsa komai, kuma kowa ya san haka. To da sai su ce to shikenan, yanzu za mu ba ku sharuɗa, mun ba ku wata kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ko sai su ɗan ba da lokaci sun da sun gane ana tsoron su. Shi kaɗai wannan ya isa ka riƙe, maimakon in ana tsoron ka ka ce sai an yi damben, aka yi damben ka faɗi fa. Tunda ana tsoron ka, tunda ka gane ana tsoron ka, to ka ci gaba da zama abin tsoro. Ko ba haka ba? Ka ci gaba da zama abin tsoro ya fi maka amfani kanka a yi fito na fito. Dan yanzu idan aka yi fito na fito aka gane weight ɗinku, to wannan ma abin da kuka samar mana shi ma kun rasar mana. Dama ku kaɗai kuka rage mana. Wa'azin masu wa'azi, to ni dai ban sani ba, amma ina zaton deaf ears yake tafiya. Opposition, duk wanda zai fito ya komin gaskiyan ɗan opposition sai an ce adawar siyasa ce. Ba wani reasoning da za a yi da maganansa ko a ce za a ciri wata hikima, alhikmatu dalatul mu'min. Kai kuma duk maganar da zaka faɗa, duk maganar da zaka faɗa, in dai zaka faɗa musu gaskiya sai sun ce adawa kake, ko ba haka ba? Saboda haka ba wani, ba wanda ya rage zai iya faɗin ga abin da za a yi sai ku matasan. To da ku muke takama, to da Allah kar ku ƙarar da, kar ku ƙarar, kar ku bari a san duka nauyinku, ku ɗan riƙa cizawa kuna busawa. Ni wannan shine fahimtata. Zuwa yanzu wallahi an yi nasara ƙwarai da gaske, an sami canje-canje da haka. Yanzu ka duba abin refinery ɗin Dangote ɗin nan mana, saboda awareness da aka samu, da an daɗe a hakan kawai ake tafiya. Amma yanzu a ƙasan gashi har majalisa ma, Allah ya saka musu da alkhairi, sun fito suna maganan cewa ma suna Threatening ɗin ma hukumar man gaba ɗaya, ko da jagorancinta da sauransu. Kuma duka wannan saboda tarayyan jama'a ne, cewa al'umman ƙasa gaba ɗaya sun tashi sun ce ba mu yadda ba da abin da ake yin nan. Ko to ya kamata ga abubuwa da yawa, minimum wage ɗin ma an shekara labour tana wahala, ko tana kai kawo kila fiye da shekara, sai shiga tarurruka kawai ake, ana cin kuɗi, ana budgeting ɗin miliyan 100 kaza, ana meeting, ana shan lemu, ana raba sitting allowance. Amma da matasa suka firgitar, baka ga cikin ƙaramin lokaci har an yi passing bill ɗin ba? Cikin ƙaramin lokaci, saboda tsoronsu an yi abubuwa da yawa. Kuma wallahi dan tsoron ku aka yi, ba wani ba karka daɗa karka rage, ku ake tsoro. To tunda kun san ana tsoron ku, to ku riƙe wannan makamin na ana tsoron naku, kar ku bayyana ƙarfin naku. In kuka bayyana ƙarfin naku, aka rasar mana da ku, aka kar danna wannan ƙarfin, to in ba a hankali ba, nan gaba wannan damar ma ba za ku same ta ba. In kana takama da social media ne, za su iya cracking down on social media ne.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma lallai lallai dama gaskiya ne, a ƙasar ta riga ta shiga wani hali wanda yake kuma wato Allah da ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya gyara. Don haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ni'iman zaman lafiya. Babu wanda yake son fitina sai wanda bai san fitina ba. Allah subhanahu wa ta'ala ma ya ce ku ji tsoron fitina. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Duk abin da kake ciki na rashi, ba za ka san girman ni'ima ba ne wannan abin sai lokacin da Allah ya jarabce ka da rashin aminci. Allah ya kawar mana da rashin aminci, ɗan aminci gwargwadon da ake alfani da shi yanzu, ake takama da shi, to Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mana shi, ai ta ƙara samun aminci, ba ya ci gaba da yin baya ba. Idan akwai tambaya sai mu. Wa alaikum salam.
Ya Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ka faɗa akan abin da ya shafi matasa, muna karatu ɗazu sai wani yake shi ɗalibai ce in ya sata.
A'udhu billahi minash
So ɗalibai gaba ɗaya sai suka juya suna kallo. Sai da ya juya kuma yana kallo na sau uku yana nanatawa. Sai na rasa me zan gaya, na ma kasa magana saboda muna cikin darasi ne.
A makaranta?
Eh, muna makaranta kenan.
Ɗalibin makaranta Oh, yana wucewa ne.
A yana wucewa ne, mu muna makaranta. Tunda ya gane cewa ni imam ne, sai yake faɗa. La'akari kaga yana maida mana martani kan kiran da ake yi akan kwanciyar hankali da sauransu. So kaga wannan
Su sun kosa. To ai wannan ma shi mai satan waya ma ai ƙaramin barna ne. Yanzu satan waya, yanzu garin Kano ma ai an ce halin da ake ciki yanzu, barayin ma fitowa suke yi in numbers.
Yadda za su fi ƙarfin ma jami'an tsaro ma ko wani abu, tsara hanya suna kwacen abubuwa. Duka abin da yake haifar da wannan asalin shi, yawanci ni na fi son magana akan dalil asalin abu, me ya kawo halin da ake ciki. Duka wannan zaluncin azzalumai, duka wannan zaluncin azzalumai ne. Wasa da aka yi ta yi da rayuwar al'umma. Za a gina asibiti da yake bukata a kashe naira miliyan 100, a ware miliyan 500 don ginin asibitin, a gina kuma na miliyan 50, a cinye miliyan 450, ana dariya, ana ganin cewan an sami ɗaukaka, ko kuma ana takama a gari kai ne mai kuɗi, kana shiga manyan motoci ana jinjina maka, ko kana da gida a Abuja da Turai da sauransu, da kuɗin da ya kamata ya tafi asibiti ko ya tafi makarantar yara, abin da ya kamata an sai magani an ba mara lafiya, likita da shugaban asibiti sun haɗa baki sun kawar, suna in an siyo na'urorin wato kula da mara lafiya, kun kawar da shi, kuna jin daɗi. An lalata shi saboda a auctioning ɗinsa, an kai private clinic. Wannan ma ya lalata, har gwamnati ta zo ta karye, ba za ta iya samarwa ba. Yanzu ciwuwukan da a ƙa'ida in ba dan Allah ya kawo mutuwa ba, bai dace da hankali a duniyan ƙarni na 21 ya faru da mutum a mutu saboda su ba. Mu a Najeriya in suka kama mutum kawai a fara haka kabari. Wani makusanci na ya rasu kwanan nan a dalilin toshewan jijiya, wata jijiya irin cells nan na kwakwalwa. Wani yake cewa irin haka ya faru da shi a Saudi, abokinsa ne a Saudiya, suna Saudiya, shi ma wannan hajjin. Ya ce sai da aka yi mashi wannan flushing ɗin kyauta kyauta a asibiti sau huɗu. Ganin lafiya tare da shi muke bizna wannan na Nigeria. Shi kuma duk garin an nemi irin asibitin, irin mashin ɗin da za a iya wannan abin, babu. Ana ji ana gani har jinin ya sauka, zuciya ya mutu, ba yanda za a yi. Shi kuma wancan ya ce vizansa kawai aka duba na hajji, aka ga cewa alhaji ne, shi kenan aka yi masa asibiti kyauta a Jadda. Sau huɗu ana yi, ya faru, a ƙara yi, ya faru sau huɗu. To ire-iren waɗannan incidences ɗin in zaka kawo su kullum cikin faruwa suke yi. Ba iyaka, abu kaɗan babu, ana ji ana gani, sai dai a ƙura ido. A manyan teaching hospitals ɗinmu kuma ba babu dan ba a samar ba ne, ko ba a yi budgeting kuɗin da za a yi ba ne, an yi wani ya cin. Ka duba abin da gwamnatin da ta gabata ta yi na ƙoƙarin tallafa wa talakawa, aka yi ta wasa da haƙoƙin da manoma da sauransu, wanda suke da wannan daman suna jin cewa suna cikin fresh air. Ko? Suna, ni ɗin nan na faɗa ban san iyaka ba, mutanen da suka zo mun sun kai 50 ko fiye, cewan gashi an zo masu da wani grant, grant ake cewa ko menene, za a ba su naira miliyan 1 ko miliyan 2, amma za su dawo da 75% instantly, su ɗauki 25 su je su shagalinsu. An baka kuɗinka ne, amma za a baka, za ka yi withdrawing cash na 75% ka dawo da shi. 25% kuma shine za ka tafi da shi. Mutanen da suka gaya min an masu wannan sun kai 50. To ire-iren wannan matsalolin muna ta wasa da mustaqbal ɗinmu, muna ta wasa da rayuwarmu, muna ganin daɗi ne. Kuɗin da ya kamata a kashe a gona an tafi umra da shi, an sauka a manyan hotels. In ma an je umra da kyau, ba kyau ko umra aka je, kar a ce na ce da kyau, ba kyau, ko umra aka je ba kyau. Ko an yi biki, an yi watsi da kuɗin, an yi kaza da makamantan wannan. An bar al'umma cikin wannan yanayin da ta sami kanta, wanda kamar yadda muka ce muna tsoron ya zama yanayi ne da ba za a iya dawowa. Al'umma tana cikin yanayi mai wahala matuƙa da gaske yanzu, mai wahala da ƙwaƙwalwa ba za ta sawwara ba, ba za ta sawwara ba. Yanzu kamar yadda na faɗa a wani karatu a baya, girki, girki, a ce gida ana dafa abinci, saboda fa gawayi kawai, gawayi da la haula wala quwwata. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Gawayin da za a dafa abinci kaɗai ya fi ƙarfin wani. Gawayi fa da zai dafa abinci. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah ya gyara mana. Saboda haka halin da ake ciki, na gani, ban san gaskiyan shi ko ƙaryan shi ba, na gani ana nunawa wasu yanzu har sun koma cin ciyawa. Ciyawa. An daɗe ma? Tafasa ko? A to, tafasa ai dama abinci ne a ƙauyuka.
Sai an tashi mana. Bari an tashi ya tashi.
To Allah ya kyauta. To amma da su dussa, dussa ko ana nika dussa a ci. Masu arziki ne ma. To saboda haka halin da ake ciki mummuna ne ƙwarai da gaske. To mu a ganin mu mun fi damuwa da wannan root ɗin. Me ya kai al'umma zuwa ga wannan? Ya za a yi a gyara? Kuma kowa ya san matsalar nan corruption ne. Kuma kowa, kamar yadda na faɗi ran nan, ina maimaita wannan, corruption kaɗai a wajensa shine abin da bai shafi da'iran shi da yake ba. Corruption ɗin da'iran da yake lalura ne, a me ake cewa, lalura ne ko alfarma ne ko duk sunayen da zai ba su, zai ba su a da'iran inda yake amfana, ba corruption a wajen. In ka je yana cewa yana Allah ya isa da corruption, yana zagi da sauransu, bata shafi daidai inda shi yake amfana ba. Kowa yawa kansa da'ira inda yake amfana, ba corruption a nan. Wannan halattacciyar corruption ce. Muna zagin 'yan siyasa, amma in aka bibiya tsakaninsu da civil servants, zaka rasa wanne ya fi laifi, zaka rasa waye fi laifi. To a taƙaice ma dai barnan kwa gara ma dan siyasa da civil servant, dan siyasa ko banza in ya sata shi gwargwado yana dan rabawa talakawa, nashi yana dan sauka ƙasa. Shi ko na civil servants kamuya muya ne, sai dai ya ta ɓoyewa yan ana a cikin akwatuna da ƙasashen Turai da sauransu, ba ma su a san yana da shi. Wai kuma irin wannan ƙasan ne ake faɗa da irin Dangote, ƙasan da mutane ke sashe millions, billions, suna ɓoyewa ba su ciwa. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Ga wanda suka fito suna son al'umma su sami aikin yi, su samar da aiki, su samar da masana'antu, al'umma tattalin arziki ya motsa, kuma da su ake faɗa. Dama irin wannan ƙasan dole a yi faɗa da irinsu. Allah ya kyauta, Allah ya gyara. Don haka ainihin matsalan ba wani abu ba ne sai corruption. Mu abin da muke nawa kawai a yaƙi da corruption. Ko da wato da yake ɗan Najeriya yanzu ko ina ka je, ko ina ka je, in ka je ƙasashen Afirka irin su ƙasashen Shimalu Ifriqiya ɗin nan, irin su Egypt, su Algeria, su Morocco, su menene, sai ka ga tsakaninmu da su kaman bambancin shekara 50 ko 100 a komai. Ba arziki suka fi ba, kila mun ma fi su a dukkan ma'aunan arziki, amma yin abin da ya wajaba ne suka fi. Ya wajaba kai ma a islamiyanka kai wajibinka, kai ma a makarantarka, kai ma a asibitinka, kai ma a shagonka. A thaurar da muke buƙata a thauratul ruhiyya ne, a thauratul ijtima'iyya ne, gyara hali da gyara ɗabi'u da daidaita sahu muke buƙata. Duk da ba shakka shugabanni su ne suke da nauyi mafi girma, amma dukan mu sai mun gyara abubuwan da muke ciki. Idan ba mu gyara ba, yanzu ba an ce an kai trailer 20 ba, dai dama ni a wannan dai kawai dai dan hanau ya fi mannau ne, mannau ya fi hanau ake cewa, da hanau gara mannau, ko irin dai koyaya dai irin wannan ne. Amma yanzu ka bincika ina trailer 20 20. Ba mun karanta ana magana na wani gari har an same shi a kasuwa ba? Dama inda zai ƙare kenan in ba a samar da tsararren tsari. In dai wannan ɗan Najeriya ne zai raba, to dama inda zai ƙare kenan. Saboda ni da kai muna buƙatan gyara lu. To kuma wai kai ne irin wannan ne wai zai fito ya ce zai fito zai ma shugaban bore. To ai shi Allah irin waɗannan barin ku da junan ku yake. Kai ma mugu ne yake neman ya faɗa da mugu. Allah barin ku da junan ku yake. Kowa mugu ne a itsar ɗinsa. Ko ba haka ba ne? Kowa azzalumi ne a itsar ɗinsa. Saboda haka Allah barin ku da junan ku, da azzalim ne da mazlum. Sai wancan hadisin na alkawarin Allah na taimakon wanda aka cuta. To amma kowa a itsar ɗinsa shi ma mugun kansa ne. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin.
صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.